Bari mu je ga Malama Hadiza. Gashi ya mana bayanin irin gudunmuwar da za a iya bayarwa. Ko kina ganin bayan gwamnati da kuma waɗanda suke da hannu da shuni, ko kina ganin al'umma tana da nata rawar da za ta taka?
Eh, gaskiya al'umma na da babbar rawar da za ta taka. Na farko shine mu fara kishin kanmu. Gaskiya ɗan arewa ya fara kishin kanshi. In ba mu taimaki kanmu ba, ba wanda zai taimake mu. Kowa ta kanshi yake. Mu taimaki kanmu, mu kishin arewa, mu kishin jihohinmu, mu kishin shugabanninmu. Da in mun fara daga nan shine za mu iya ci gaba. Yanda in har mutum na da kishin kansa da kishin ƙasarsa, idan ya zo zai yi aiki, kamar yadda Ahmad ya faɗa, zai yi ne da zuci. In har kana so ne ci gaban ya zamana ba naka kai kaɗai ba, ya zamana na al'umma gaba ɗaya, to sai ka haɗa, sai ka sa da kishin ƙasa.
Gaba ɗaya.
In muka fara kishin kanmu shine za mu yi aiki tsakaninmu da Allah.
To Malam Ahmad, gashi mun yi magana akan sana'o'in hannu da kuma fa'idojinsu. Idan kai la'akari da cikin ƙasarmu, shin wace dama matasa suke da shi wajen ganin sun tashi sun nemi na kansu? Damar da aka ba kamar daga gwamnati ko kuma wasu guraren.
To damar, ai damar tana da yawa. Kowa da irin damar da yake samu. Babbar dama ita ce mu dai har yanzu ba mu ci gaba ba, ba mu je ko ina ba. Yauwa. To wannan ita ce dama ta farko wanda kai initiating wani abu wanda kake ganin society ka ko inda kake zaune yafi buƙata. Me suka fi buƙata a abin da ake amfani da shi wanda kake ganin to ya kamata a samu canji yau. Kai kuma sai ka zo da wannan canjin. Kin ga wannan babbar dama ce. Kuma wannan dama za ta iya zuwa ga gaskiya waɗanda suka yi karatu sosai. Wanda suka zurfafa karatunsu su ne suka fi samun wannan damar.
Za su yi tunanin har su ga me babu da za su
Yauwa, za su, me za a samu update a wani abun, modernization a wasu abubuwan da muke, saboda wasu abubuwan za ki ga su kansu sana'o'in har yanzu irin na da ake amfani da shi wanda an riga an wuce wajen. Ya kamata a ce kuma an riga an daɗe da wuce wajen.
wuce gurin.
To kai me za ka zauna kai tunani sosai, ka duba ka ga me competitor ka yake da shi, kai ma iri ɗaya kuke amfani da shi. To kai kuma me za ka kawo na canji wanda za ka kirawo hankalin jama'a, yauwa, in terms of ita sana'an, ita sana'a kenan.
Jama'a.
Idan zan iya ɗan ƙara akan abin da ya faɗa.
Yeah.
Ya ce irin akwai sai wanda suka zurfafa ilimi su ne za su iya tunanin wani wannan.
Za su iya tunanin wani abu.
To kin ga amfanin a ce kana mu'amala da kamar banki kenan. Akwai wanda idan suna banki, kamar in suna da mu'amala da banki, kai in baka ga cewa ya kamata ka faɗaɗa sana'arka ba, to su wanda suke bankin ai suna da masana. To za su zo su gaya maka ga abubuwan da ya kamata ka yi yanda wannan ɗin naka sana'a yauwa, yanda za ka tafiyar da al'amuran naka gaba ɗaya, yanda kuma za ka daɗa bunƙasa su.
Yanda za ka tafiyar da abubuwanka.
Kuma sai kin ga kamar sana'ar hannu.
Shine.
Misali yanzu let's say mai wankin hula ko mai rini da wani abu. Duk wani mai wankin hula in ka je a leda zai sama, misali ne kawai nake baki. Za ka iya zama ko ɗan wani kwali ne ko wani abu wanda dai za ka ba wa mutum ka sa mai a ciki ya ji daɗi.
Naka ya fita daban kenan.
Eh, naka ya fita daban da shi. To kin ga shi ma duk irin wannan abubuwan dama ce da take zuwa wacce za ta haɓaka abinka, ba ka san inda abin zai kai ba. Ba ka san inda abin zai kai ba. Misali yanzu, misali ƙaramin misali ka mai sai da kifi ko wani abu ya karɓi kuɗi da hannu ya sama kifi da hannu. Duk mutane suna kula da wannan abu. Mutane suna wani in ya zo ba zai dawo gobe ba. To amma in maybe yana da mai karɓar kuɗin kawai, shi kawai kifin yake sakawa a cikin takarda ko wani abu.
Daban, eh. Ya kula da tsaftar masu siya kenan.
Ya kula da tsafta, ya kula da sana'ar shi sosai. To kin ga wata dama ce wanda kai ka wuce ƙazanta. Wata dama ce wacce kai ka riga ka wuce ƙazanta, ka wuce dai competitors ɗinka.
Kuma akan hakan ma wani zai ce duk inda yake gwara ya zo ya siya a gurin.
Akan hakan wani ba zai dawo ba. Eh, wani ma in ya zo ya siya duk inda yake zo zai siya ko kuma zai turo a siya masa. To ita dama 'yar kaɗan ce. Kawai dai ka duba surrounding ɗinka ka ga me ake buƙata. Dama tana ko'ina, kowa dama yake buƙata. Wani ma yana da dama a hannunsa amma bai san ya zai amfani da ita ba.
Bai san yadda zai ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Kuma akwai wata dama ma da har yanzu mu kamar mutanen mu, especially nan arewa, ba mu wannan ɗinta ba. Tunda kin ga kamar yanzu duniya ana cewa ta riga ta zama wuri ɗaya ne gaba ɗaya. Za ki ga kamar yanzu su waɗannan ɗin mu matasan mu kamar na can kudancin Najeriya, za ki ga sun riga sun gane aiki da intanet. Yanzu ba sai dan kana nema ka yi talla ko kuma a san abubuwan ka ba. Ba dole sai ka zo kar dai in kashe muku kasuwa. Ba dole sai ka zo wani gidan rediyo ka biya wasu maƙudan kuɗi sannan har mutane su san abubuwan ka ba. Akwai abubuwan nan na social media. Idan ka je kana yin abu ko menene kake yi, idan ka je dan da ka je ka yi rajista, Ka fara wannan, za ka ga ka fara tura saƙonni mutane da yawa a lokaci ɗaya, miliyoyin mutane a lokaci ɗaya za su gane, za su san abin da kake yi.
Ɗaya za su.
Kila wani ma in baka wannan ba daga nan jihar taka ma zai neme ka ba, daga can wani jihar zai fara neman ka.
Neme ka ba ƙwarai.
To kin ga duk irin waɗannan abubuwan bai kamata a ce kawai mu muna shiga irin su Facebook ɗin nan, su Twitter, su Instagram kawai dan dai mu je mu yi shirman mu ba.
Ƙwarai.
Ya kamata mu dinga amfani da shi don mu ma mu amfanar da kanmu.
Amfana.
Saboda akwai mutane da yawa da in kana zuwa in ka duba yanzu kamar su Twitter ɗin nan, za ga mutane ne da ba wanda ya san su.
Gaskiya ne.
Amma yanzu sun yi amfani da wannan daman sun tallata kansu,
Sun yi fice a duniya.
Kuma sun yi fice, sun karɓi ƙwarai da gaske.
sun yi fice ma a duniya, sun karɓi kuma a duniya. Amma mu har yanzu ba mu da wannan dama.
To Malam Faisal, baka ce kuma ba, za mu so mu ji shawararka ga matasa.
Gaskiya, a gaskiya kuma kin ga ake ina so dama na ɗan ɗauko maganan kamar da kika yi da Hadiza, yanda al'umma suke taimakawa. Kin ga a makaranta yanzu kamar lokaci maybe kamar five shekara 5, 10 da suka wuce ba a irin karatun shi ainihin entrepreneurship yanda irin tsantsanta a makaranta.
Ƙwarai.
Amma yanzu ana yi.
Na dogaro.
Kin ga ana yi kuma tun a lokacin kamar yayyun mu su ba a koya musu eh ka fito ɗin nan. Amma kin ga yanzu ana koya wa ɗalibai. Irin banda dai karatun nan da kake ana ɗan sa musu wannan ɗan wannan ɗin za ka iya abun nan fa da kanka. To yana zama a wani wannan kake, wani irin aiki kake. Akwai waɗansu ayyuka dama ya fi ka ɗan zauna da wani da ya iya ka koya sai ka yi.
Ka koya.
Waɗansu kuma fitowanka za ka iya fara. To kin ga al'umman ya zauna gaskiya dai ana taimakawa mutane. Kuma dama dai na makarantar nan mutane da yawa daga makaranta ma jami'a kawai suke wucewa.
Eh. Ƙwarai.
Kawai ƙarƙari dai su shigo ne su fara. To gaskiya yana taimakawa sosai, sosai wa fara shi wannan zaman naka ɗin.
Zaman. Ƙwarai.
Eh.
To Malama Hadiza, ko za mu ji shawarar da zaki ba wa matasa da kuma sauran al'umma gabaki ɗaya.
To shawarar da zan ba wa matasa shine gaskiya ba abin da yake ƙanƙani, ba abin da yake yana da girma da yawa. Komai ya danganta da yanda mutum ya ɗauke shi. Kaman example ɗin na kwalin sa hula da ya bayar, zai iya zama koma menene, koma menene.
Ƙwarai.
Nothing is too small za a ce, and nothing is too big. Wani abun za ki ga lokaci zai ɗau lokaci.
Dole ka fara daga wani eh.
Dama ba komai ne za ka wayi gari ka ga ka zama ogan kanka ba. Dole zai ɗau lokaci. Ba abin da yake da mahimmanci da ake samun shi da sauƙi gaskiya.
To Malam Ahmad, daga ƙarshe wanne saƙo za ka ba wa matasa?
Ni saƙon da zan ba su shine da Allah they shouldn't be lazy.
A ba su ba dai mu.
Eh to har da mu gaskiya duka.
Duka mu kenan.
Dukkan mu.
No one should be lazy. Kawai wanda ya naɗa ƙafa a gida ya zauna, wallahi ba wanda zai taimake ka in ba kai ba. Kai kaɗai za ka taimaki kanka. In noma ka iya, wallahi kai noman. Ka fara ko yaya ne. Tunda ba noma akwai ma abin da ya kai ta sauƙi. Tunda dai yanzu noma yanzu gaskiya tana cin kuɗi sosai.
An samu ci gaba ƙwarai.
Eh, tana cin kuɗi. To amma gaskiya duk abin da ka iya ka fara. Ba a tsayawa ka ce wai ai maybe capital ɗin da nake buƙata miliyan 10 nake buƙata ko miliyan 5. Kuma ni yanzu gashi ina da 500,000 ko miliyan 1.
Mm.
Wallahi ka fara, ka fara da kaɗan ɗin. Kullum ci gaba ake. Kar ka yadda ka ci baya. Kar ka yadda ka ce wai ana ci baya ko wani abu. Ka ce wai ai Najeriya ba wuta, ba za a mun abu kaza ba. Mutane fa shigowa suke daga wata ƙasa su zo su yi abin da kai ka kasa.
Su zo ƙwarai.
Tabbas.
Yana daga wata ƙasa ya hango cewa akwai ci a wannan harkar. Bari in zo in naɗe. Kai kana kwance a gida ka ce ba za a yi haka. Sai dai ka zo maybe ya ɗauke ka aiki at the end of the day.
Ƙwarai.
To saboda haka kai dai kawai ka duba abin da ka fi iyawa ka fi so. Ka san cewa kuma za ka fita in ka fara. Wallahi ka fara ka ga mamaki. Sai ka je sai sky is the limit.
To mun gode. To Malam Faisal, kai ma wani shawara za ka ba mu gabaki ɗaya?
Gaskiya. Gaskiya kamar yanda Ahmad ɗin ya faɗa, zaman nan ba shi ba ne ba. Dole, dole muyi wani abu. Kuma yana kyau ka samu abin da kake kishin shi ka zauna. In ma ba wai don ka iya wani abu ba ne ba, don kawai kana so ka taimakawa al'umma ne. Kaman ka ga wani abu da ake ɗan shan wuya sai ka ga kai in na ɗan samu na ɗan yi wannan dabaran ai mutane za su ɗan wannan. Ba dole ba ne ba sai ka yi ta don wannan. Wani lokaci za ka yi ne ma kawai don ka taimaka ma 'yan gida, ka taimaka ma 'yan unguwanku a wani abu da ka je ka gani ana yi a wani wuri.
Ƙwarai.
Duk irin wannan duk ana yin shi don haka. Duk ana yin shi don haka.
So dole dai mu samu mu zauna mu yi tunani mu ga ta yaya za mu iya taimakawa al'ummarmu. Kuma dai mu ma akan haka muna taimakawa kanmu kenan.
Kanmu ƙwarai da gaske. To Malam Yasir, daga ƙarshe shawarar da zaka ba wa al'umma gaba
To shawara ta ƙarshe dai shine idan dai duk ka ji shawarorin nan da kuma muka bayar, na ƙarshe gaskiya shine duk abin da ka fara ka jajirce. Kar ka ga cewa dan ka fara abu yanzu, bayan shekara ɗaya, shekara biyu, ba wai an ce kai ta abu kuma har zuwa wannan ba ka ci gaba ba, amma dai ka jajirce ka ga cewa dai duk abin da za a yi a ga me ya ture wa buzu naɗi. Ka dage, ka dage, ka dage. In ka dage kuma da cewa kuma kana daɗa neman ilimi, kana daɗa abin da kake yi, kana daɗa ci gaba a kai, to za ka ga insha Allahu canji zai zo maka kuma kai ma za ka ji daɗin abin da kake yi.
Ƙwarai, to mun gode ƙwarai da gaske da gudunmuwar da kuka ba wa dandalin matasa a cikin shirin Matasa at 360. Da fatan kuma idan muka sake tuntuɓar ku za ku amsa gayyatar mu.
Insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kun ji yadda ta kasance a dandalin matasa da wannan mako. Da fatan an ji kuma za a yi amfani da dukkanin shawarwarin da aka bayar don ganin mun ci gaba, mun taimakawa kanmu da kuma al'ummarmu gabaki ɗaya. Sai kuma ku zauna, kun ce ku gyara zama don ganin abubuwan da muka tanadar muku cikin shirin Matasa at 360.